Da mutanen duniya gaba ɗaya. Hatsi maiwa za ka nema, hatsi, ƙananan hatsi, akwai ƙananan hatsi ana kiran shi maiwa. Cikin hannu ɗaya ka juya gwangwami. Idan ka juya cikin gwangwami, ka sa yashi, ka jiƙa yashin. In yayi kwana 5 a cikin gwangwamin, za ka ga ya yi tsiro, ya fara 'ya'ya 'ya'ya, hanci hanci, ya yi hanci hanci. Sai ka cire iya hatsin banda yashin. Ka tankaɗe hatsin, ka cire yashin, ka nemi turmi da taɓarya ka daka hatsin. Hatsi cikin hannu ɗaya ma yayi. Idan ka daka hatsin, garin hatsin sai ka ajiye. Kullum da daddare za ka zo ka yi bacci, ka zuba kaɗan a ruwa ka yi wanka da shi. Mai gida, yana da ban mamaki kamar 'ya'yan bado. Na taɓa ba wani 'ya'yan bado da ruwan kogi da ƙafan agwagwa. Ya tsorata ma, ya ce kai shi anya yana gani yanda yake samun wannan, anya wannan bare rage rayuwan shi ba, samun ya mar yawa. To hatsin nan da nake so in bayar yanzu shi ma kaman haka ne, har zaka tsorata ma samun, zaka tsorata. Kaman kwanaki na bada na rumfan biri. Wani ya saka a ƙwarya, ƙwaryan ya yi tsago. Ya sake saka a ƙwaryan, ƙwaryan ya tsage. Ya ce kai anya malam wannan ba tsafi ba? Nace ba tsafi ba ne. Rumfan biri da kansa abun mamaki ne, saboda bai da jijiya. Allah ne kawai ya shimfiɗa shi. Kuma ɗanye-ɗanye za ka samu rumfan biri. In ka zuba a ƙwarya, kuma ƙwarya in baka sa rumfan birin ba, bare tsage ba, amma in ka sa rumfan birin zai tsage. Saboda hau naka yana da yawa da baki da ido da sihiri da jefe-jefe. Akwai sarkin wani gari, ba na son kira sunansa ne. Mun je mun da shi muka masa magani. Rumfan birin nan da na ba mutane kwanaki, da shi muka masa magani. Mun samu iya kuɗi, iya kuɗi, saboda shi duk inda ya je ya kasa warkewa, akwai wani ciwo ne a jikinsa, da shi muka masa magani. Mutane, abin da nake baku, ni da kaina da shi nake aiki wani lokaci. Amma abin da nake aiki da shi suna da yawa. Suna da yawa. Don a duniya babu sirrin da ya fi sirri sida sauri. Babu. Sunan Allah garanti ne. Ayoyin Allah garanti ne. Sunayensa garanti ne. Wirdi garanti ne. Amma waɗannan abubuwan da zan gaya ma yanzu, aikin malinta ba wanda ya kai su sauri. Kamar wuta da fetur. Ramli, technology, cebi saba, ƙoyin kazan nan da kake gani kana renawa, kwakwa. Kai. Allah akbar. Maiwan, idan ka ɗauki hatsi ne ai, maiwa, in ka saka gwangwami, ya yi tsiro ka daka garin maiwan, za ka dinga ɗaukan kaɗan ne ka zuba ruwa ka yi wanka da shi. Ka ɗauki kaɗan ka zuba turare ka dinga shafawa. Macen da take neman aure ko farin jini, don Allah ki gwada. Namijin da yake neman kullum Allah ya baka sabon abu. Kullum sana'an da kake, Allah ya buɗa ma ne wani hanya ya dawo kuɗi ya ta zuwa ko ta ina. Ka ɗauka ka yi mai gida, ni ne na baka. Kamar masara mai layi 15. Ai akwai wani, za ka samu wasu sun cire masara iri. Za ka irga layi, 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 layi. Yawanci 16, 17, 15 ɗin ba a samu saboda aljanu suna cirewa tun da yana ɗanye. Tun yana cikin gonan suke cirewa. Dama a kowane gona guda 15 ne yake zuwa gona. Masara mai layi 15 shine masaran da macutan nan suke dasawa yanzu ya fito. Shine mai layi 15 ne yake, amma akwai abin da ake haɗawa. Ƙwallo 15 ne yake zuwa gonan gaba ɗaya. Ni ne na faɗa saboda na san sa ne. Na yi aiki da shi, na da shi yanzu. Kamar yadda bi da saraki ake amfani da bi da saraki, shi ma ya fi bi da saraki ma yin abun mamaki. Ai akwai itace bi da saraki wanda zaka zuba a ruwa yanzu kaga wani yana shakure maka wuya. Masara mai layi 15 in ka samu, akwai wani rago ana kiran shi ragon ruwa, yana da yawa a Chadi. Hanjin ragon ruwa, hantar ragon ruwa mai gida, idan kana so ka yi kuɗi tiko tak, wannan babu musu, ni na ci ne. Na ci. Kuma duk kuɗin ka muka zauna da kai zaka san na fi ka kuɗi, saboda me yasa abin da zan yi ko duk ko ka fi ni kuɗi, abin da nake yadda in yi kai ba za ka yi. Dan zaka ga almubazaranci ne kuma zaka tsorota saboda kuɗin ka zai ƙare. Ni kuɗin account ɗina duka yanzu zan iya cirewa duka in sadakar, ba abin da ya dame ni, kuma gobe Allah zai bani kuɗin da yake ciki yanda ya fi wanda na cire. Na ci ne. Kar ka ce maka ka nema ka yi wa kanka. Dan ka ce maka miliyan 1 bare karɓe ka ba, biyu ba zai karɓe ka ba. Kuma ba zan yi ba ma.
Amma kana so ƙarshen shine samun duniya ƙarshe. Ya fi ka je ka ci bakin kaza, ya fi ka je ka ci irin nama 100 da allura 100, ya fi. Wannan duka ana yin su ne kawai ka sha rubutu a haɗa maka da giya ka sha, sunan Allah ba a haɗawa da giya. Amma na ga malamai suna su ɗauki giya su zuba gidan tururuwa, tik o tak bukatan ka ya biya a take. Suna yi, ba kyau. Allah ya ce ka nisanci giya, amma suna yi. Fatansa kawai. Mai neman farin jini, in ka ƙona ka haɗa da to wannan turare kana shafawa. Duk inda ka wuce sai an ma magana. In ɗan kasuwa ya yayyanka fatan ragon ruwa, ka haɗa da fatan kura ka daka kana sa wuta kana hayaki da shi, shi ma wani mugun bala'i mutane zai jawo ma. Wani malami yana amfani da shi yana gyara mutane. Yanzu haka yana Sudan, sunan shi Abdulkarim. Idan ya gyara maka fatan ragon ruwa da fatan kura, adadin gashin jiki, adadin mutanen da za su zo maka a shago a ranar. An taɓa musu da shi ne, shi ake kira malamin rana ɗaya. Malamin kalilan lokaci. Abdulkarim sunan shi, yana Sudan yanzu. Tabbas zai ga bidiyon nan ma, ya san ban masa sharri ba, gaskiya na faɗa kansa. Saboda na san sa ciki da waje. Shi ma ya san ni. Fatar ragon ruwa. Akwai wani ƙaramin dabba a cikin ruwa ana kiran shi karen ruwa. Masu kama kifi yana musu barna sosai saboda shi yana cin kifi, yana cin tsuntsaye, hatta miciji yana ci. Karen ruwa, hancin karen ruwa da kan kuliya, da shi ake siddabaru. Ka aje kara yanzu ya zama wuka, ko kuma ka aje magani, wannan masu shigar da irin goro da irin su ƙwaya a ƙasan su Saudi, ai da shi suke shigar. Idan an zo kwamfuta ba zai iya gani ba, bai isa ba ma kwamfuta ya isa ya gani. Ba a halicce wannan kwamfutan da technology kan ƙarya ne. Bare taɓa ganin ƙwaya ko goro a hannunka har ka shigar da shi Saudiya ba. Amma cuta ne, tunda 'yan ƙasan sun ce ba su so, ni ba zan maka baka abun da za ka rufe idonsu ka shigar ba, saboda sun ai technology ne aka na sarrafa na'ura da shi. To wannan ma sirri, sirri ya fi sirri, sai dai wanda ka sani shi ka sani, wanda baka san shi ba baka san shi ba. Hantar ragon ruwa in ka samu, samun shi yana wuya kaɗan, amma a Chadi akwai. Balle wanda suke baga suna samu. Su ba a samun su sai a saman kirta. Akwai wani babban ciyawa haka zaka gan shi har ana daka a kai. Kuma alhalin ba ƙasa, ba ƙasa ma a wuri, kan ruwa kirtan yake. Ragon ruwa da yawa zaka same su a wuri, saboda su suna haurawa, suna fita a cikin ruwan, suna kwanciya a kan ciyawa. Lokacin da aka fi kama ragon ruwa ma, bari in gaya maka, lokacin sallan asuba. Suna haurawa daga cikin ruwa, ba sa sauka ruwa a lokacin. Ragon ruwa bare taɓa sauka maka lokacin sallan asuba ba. To a lokacin ake kama su. Hantar ragon ruwa in ka samu, babu wani je ka dawo, ka saurare ni. Za ka yayyanka shi. In ka yayyanka ya ƙare, me za ka zo ka rubuta iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas, iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi. To idan ka zo yadkhuluna fi dinillahi, yadkhuluna fi dinillahi, yadkhuluna fi dinillahi, sai za ka maimaita 489. Wannan ruwan rubutu sai ka ƙarasar da sauran suran gaba ɗaya ciki. Sai ka dafa hantar ragon da ci ka ci. Mai gidan ka ci wannan, ni ba komai ba ne kuma ni ba kowa ba ne. Allah ne mai yin komai, Allah ne mai yin kowa, amma ni sanadi ne. Za ka daɗe kana jinjina wa Ubangiji. Ashe akwai abun da in ka ci za ka yi kuɗi. Yaran da ka haifa ma yawanci sun tashi za su zama masu ilimi. Hantar ragon ruwa kenan. Ƙafafuwan ragon ruwa mallaka kaman hatsin da aka cire a gidan tururuwa. A gidan tururuwa in ka tona shi yanzu za ka samu hatsi da su shinkafa. Bala'i ne wannan, ba kyau.